Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mitoci 22 da 25.
Azima Bashir Aminu.
Masu sauraro, barkamu da hantsi, ga kanun labaran. Mujtaba Khamenei ya zama sabon jagoran addini na Iran a wani yanayi da Amurka da Isra'ila suka lashe takobin kashe shi. An gudanar da ranar mata ta duniya da ke zuwa a kowace 8 ga watan Maris a wani yanayi da matan ke ganin koma baya a Afirka. Akalla mutane 33 suka mutu a harin jirgi marar matuƙi kan wata kasuwa da ke ƙarƙashin ikon RSF a Sudan. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Majalisar magabata ta Iran ta zaɓi Mujtaba Khamenei a matsayin jagoran addinin ƙasar, inda ya maye gurbin mahaifinsa Ayatollah Ali Khamenei da aka kashe. Lamarin da ke nuna cewa majalisar ta bijire wa barazanar da Amurka da Isra'ila suka yi kan naɗa sabon jagoran. Ka misali na ɗauke da ƙarin bayani.
A cikin sanarwar da majalisar magabatan Iran ɗin ta fitar a jiya Lahadi, ta ce Mujtaba Khamenei mai shekaru 56 ya zama jagoran addinin ƙasar na uku a tarihi bayan da wakilan majalisar suka kaɗa masa ƙuri'a. A baya dai shugaban Amurka Donald Trump ya yi watsi da yunƙurin naɗin sabon jagoran, domin ko a jiya Lahadi sai da ya sake jaddada cewar sai ya saka baki a lamarin naɗin sabon shugaban. A yayin wata zantawa da kafar talabijin ta ABC ta yi da shi gabanin sanar da naɗin na Mujtaba, Trump ya kuma yi barazanar cewar duk wani wanda aka naɗa ba tare da sun amince da shi ba, to ko shakka babu za su kau da shi, kamar yadda ita ma rundunar sojin Isra'ila ta yi irin wannan barazanar. To sai dai ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce Tehran ce ta zaɓi sabon jagoran nata ba tare da katsalandan daga wani ko wata ƙasa ba. Ana da yi wa sabon jagoran Mujtaba kallon mai ra'ayin 'yan mazan jiya, musamman saboda alaƙar shi da dakarun kare juyin juya halin musulunci a Iran.
Ta shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya sanar da cewa ya yi wata tattaunawa da takwaransa na Iran Masoud Pezeshkian tare da buƙatar ƙasar ta kawo ƙarshen har-haren da take kaiwa makwabtanta baya ga buɗe mashigin Hormuz don bayar da damar hada-hada yadda ya kamata. Cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na X, Macron ya ce har yanzu lokaci bai ƙure ba, domin ko za a iya warware rikicin ta hanyar diplomasiyya tare da kawo ƙarshen yaƙin tsakanin Iran da Amurka. Akalla Iraniyawa 117, ciki har jami'an diflomasiyya, aka kwashe daga Beirut ta hanyar amfani da wani jirgin Rasha a jiya Lahadi, ko da yake ba a bayar da bahasin inda jirgin ya dosa ba. Wani jami'in ofishin jakadancin Iran ne ya tabbatar da kwashe mutanen ta hanyar amfani da jirgin na Rasha, wanda ke zuwa a daidai lokacin da zarge-zargen musayar bayanan sirri tsakanin Iran da Rasha ke tsananta, musamman daga ƙasashen yammaci. Ko a juma'ar ta gabata sai da kakakin ofishin jakadancin Rasha a Ingila ya bayyana cewa ƙasar shi ba 'yar ba ruwanmu bace a wannan yaƙi na Amurka da Iran, domin kuwa a koda yaushe tana tare da Tehran. Wani nazari ya nuna yadda Amurka ta karkata wajen samarwa Isra'ila tsaro 100% ba tare da la'akari da sauran ƙasashen yankin Gulf da suka bata gagarumar gudunmawa ba. Ko yaya masana diplomasiyya ke kallon wannan mataki na Amurka? Ismail M. Adam mai sharhi ne kan lamurin diplomasiyyar ƙasa da ƙasa a tarayyar Najeriya, ga tsokacin da yi mana.
To wannan ya nuna cewa su ƙasashen Larabawa ba, wato Amurka ba ta damu da su ba gaskiya. Inda ta fi damuwa da su shine ɓangaren da ya shafi arzikinsu. Domin dukkan kayan da suke da shi na tsaro ɗin a wurin Amurka suka siya, kuma da tsadar gaske ake saida musu. Waɗannan sansanonin da kuɗaɗen gaske suka kashe Amurka ta zo ta samu ta zauna, da kuma irin biyan da Amurka biyan da take suke wa Amurka. Wannan ya nuna wato suna cikin garari, wanda kuma Amurkan ba za ta iya kare su ba, illa iyaka sai uwar gijiyar ta Isra'ila za su iya karewa. Lallai ne Larabawan sai sun tashi tsaye, sun haɗa kai, sun san wato yadda za su yi nan gaba domin su ƙwato kansu 'yanci, amma lallai hakan ya nuna Amurkan ba za ta iya kare su ba ko da ma a nan gaba.
To kalaman Ismail Adam, mai sharhi kan lamarin diplomasiyyar ƙasa da ƙasa. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta ce ta samu hujjojin da ke nuna cewa Isra'ila ta yi amfani da gubar phosphorus wajen hare-haren ta kan rukunin gidajen jama'a a kudancin Lebanon, wanda kuma ya saba wa dokokin ƙasa da ƙasa da ya haramta amfani da gubar a kowane nau'in yaƙi. Rahoton da Human Rights Watch ta fitar bayan bibiyar hare-haren da Isra'ila ta tsananta a iyakarta da Lebanon ta kudanci, wato yankin da take shirin kwacewa, inda yanzu haka ta kashe mutane fiye da 400. Dukkanin hujjoji sun nuna cewa ƙasar ta Yahudu ta kashe mutane ta hanyar amfani da gubar.